To, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Masu sauraron mu, assalamu alaikum, barka da warhaka. To, da farko a wannan al'amari da yake ta faruwa sai dai mu ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, kuma mu ce la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, saboda abu ne wanda yana nema ya wuce tunani da kuma hankali da lissafin mutane. Domin kuwa wannan al'amari abu ne wanda yake faruwa a yanki, kuma yanki wanda ake ganin kamar cewa yanki ne wanda yake koma baya, kuma yanki ne wanda ake ganin kamar cewa dama a harkar ilimi da kuma yaran da ba sa zuwa makaranta sun fi yawa a wannan yanki. Duk da yake dai kullum nakan faɗi cewa zancen yaran da ba sa zuwa makaranta ɗinnan sakacinmu ne, da kamar yadda kwanaki ka taɓa kawo magana a tattaunawanmu, da kuma rashin binciken masu iliminmu. Domin kuwa yanzu haka ana maganan cewa a duk duniya Najeriya ita ce tafi ko ina yawan yaran da ba sa zuwa makaranta. Ana maganan cewa kashi 20% na adadin yawan yaran da ba sa zuwa makaranta a faɗin duniya gaba ɗaya, wato su kwatankwacin wajen miliyon 150. To miliyon 30 a Najeriya suke, kuma a cikin miliyon 30 ɗin nan miliyon wajen 20 ko 20 da a arewacin Najeriya suke. To amma kamar yadda na faɗi, da yake su masu fidda wannan alƙaluma na farko akwai jahilci a tattare da su da kuma son zuciya, sun cire dukkan wanda yake zuwa makarantar allo. Kuma mu a arewa misali, wanda yake zuwa makaranta allo shine ma asalin wanda yake cikin makaranta. Domin ko wanda ya je makaranta Alƙur'ani ya iya karatu da rubutun Ƙur'ani yana ambaton sunan Allah, ka ce wai wannan out of school ne, jahili ne, bai san wannan ba, kaga akwai rashin kula da al'ada da kuma ma jahilci, ƙarancin karatu ne, saboda shi boko kawai ya sani. To amma dai duk koma menene, a dai kiyasta amma ɗauke shi a haka ɗin aje. A nan abun damuwar shine ba wai an kirkiro alƙaluma ko ba waye ba. A yanki wanda yake tabbas mun sani ko kokonto babu, mu ne koma baya a harkan ilimi da karatu ɗin. Sannan kuma yanzu a ce saboda rashin tsaro ana ta rufe mana makarantu. To a gaskiya a wannan al'amari za mu iya cewa bai yi daɗi ba, kuma za mu iya cewa gaskiya wannan ni a ganina ba shine mafita ba. Idan yana da kyau wataƙila mu ɗan waiwaici tarihi baya kaɗan. Abun da zai baka mamaki shine duk lokacin da aka tashi satan yaran nan kusan a jere ake yin sa, ba a ɗaga ƙafa. Wani irin ƙasa ce wacce a maimaita abu sau ɗaya, sau biyu, sau uku? Wannan fa na 14 kenan yana faruwa. A ce abu sau ɗaya, sau biyu, sau uku, sau huɗu ya faru, kuma musamman ma lokacin da yake faruwa a jere, a jere, a jere yake faruwa ba a ɗaga ƙafa. Kuma a ce a haka a kasa shawo kan abun ko a ɗauki mataki, ai dole 'yan Najeriya da 'yan ƙasa su rinƙa ma kokwanton cewa akwai ma sa hannun ko kuma akwai sakaci da gangancin wanda Allah ya ɗora alhakin abu. Misali, kaga wanda aka fara yi na farko, wanda Boko Haram suka fara yin sa, kowa ya san me ya faru lokacin 14 ga watan Afrilu na 2014, suka je makarantar Chibok a garin da yake karamar hukumar Gwoza na Borno, suka jidi yara guda 276, wanda a yara 276 nan kusan zancen da ake har yau ɗin nan akwai wanda ba su dawo ba. Akwai kuma wanda kafin su dawo sun dawo da ciki, wasu sun dawo da 'ya'ya, wasu kuma da suka dawo ma abin da zai baka mamaki, na san da yawa masu saurare ba su sani ba, da aka dawo da su wasu suka ce su suna so a mai da su su koma. Su sun riga sun yi aure da waɗannan mutane a daji, kuma gaskiya su a mai da su kawai mazajen su ne. To kaga wannan abu mummunan abu mai illa. Na biyu, an yi wannan bayan shekara 4 a duk wannan yanki, maimakon dukkan wani mataki da za a ɗauka a tabbatar cewa wani abu mai kama da irin wannan bai sake faruwa ba. Aka sake zuwa garin Dapchi da yake wata ƙaramar hukuma jihar Yobe, aka jidi yara guda 110, wanda saboda su wanda suka jidan su haɗa rikici tsakanin al'ummomi da suke zaune lafiya a ƙasar da kuma ɓata wa addini suna, suka sako su duka, suka riƙe ƙwaya ɗaya kawai, suka ce wai Italiya Sharibu ta ƙi ta karɓi musulunci, wai sun riƙe ta saboda haka sun mata auren dole, wanda kowa ya san da musulmi da kirista in za ka yi adalci ka san babu tilas a addinin musulunci, la ikraha fid dini. Ba yanda za a yi ka tilasta mutum sai ya karɓi addinin ka, wannan ba dole ba ne. Idan mutum musulmi ne dai to nan kuma ya kawo wasu abubuwa daban a addini, to wannan al'amari ne daban na cikin gida. Amma wanda ba musulmi ba, ba huruminka ba ne, ba ka da kes da shi, in ya ga dama ya je ya bauta wa saniya ma bai shafe ka ba. To aka yi wannan ya wuce, su waɗannan bandit nan suka zo su ma suka ɗauki wannan darasi.
Kaga ranar 11 ga watan Disamba na 2000, abin da ya sa na ɗan ɗauko tarihin nan saboda ka ga yadda abin yake faruwa dab da dab a kasa ɗaukan mataki.
Ƙwarai kuwa.
Ranar 11 ga watan Disamba fa na shekara na 2020 suka je su Government Science Secondary School Kankara a jihar Katsina, suka ji yara 344, wanda a bisa bincike da muka yi na ƙarƙashin ƙasa sai da aka ɗauki kuɗi kwatankwacin wajen naira miliyon 300, wasu ma suna cewa kusan ma miliyon 500 aka ba su, domin ɗaya daga cikin wanda ya shiga tsakani wajen negotiation ko tattaunawa malami ne ɗan uwana, kuma mun tattauna da shi akai, wanda aka je aka karɓo su. Sun yi wannan abu da kwana 9, ranar 20 ga watan Disamba na 2020 suka zaga suka sake koma wata makaranta dai a Katsina har yanzu. Makarantar Islamiyya ce ma ta yara, suka jiri yara guda 20 a garin da ake ce masa Mahuta. Sun yi wannan ba a jima ba, kwata-kwata tsakani wata ɗaya, a 17 ga watan Fabrairu na 2021 suka je suka sake jidan yara 27 a makarantar da ake ce mata Government Secondary School Kagara a jihar Niger. Nan ma bayan sun yi wannan, kwata-kwata tsakani kwana 8 ne, ran 25 ga watan Fabrairu suka je suka sake jidan yara 317 a Government Secondary School Jangebe a jihar Zamfara. Sun yi wannan bai jima ba suka tafi wata makaranta a Kaduna, suka kwashi yara guda 39 inda ake ce mata Afaka a garin Kaduna. Sun yi wannan a dai wannan watan Afrilu din, bayan sun yi a Majar sati 2 suka je su wata jami'a a Kaduna da ake ce mata Greenfield University. Nan ma suka jiri ɗalibai guda 20, wanda akalla ba a ƙasar ba kowane ɗalibi sai da aka ba da dala 8,000 8,000 kafin su sake shi. An yi wannan bayan wata 2 har yanzu dai suka tafi wata abu makaranta a Kaduna da ake ce mata Bethel Baptist Church High School a garin Chikun da ke garin Kaduna. Nan ma suka jiri ɗalibai guda 100, nan ma dai da ƙyar suka sako su bayan an ba su kuɗi. Har yanzu a wannan wata na March tsakani kwana 3 suka sake zuwa suka ji yara 287 inda ake ce mata Government Secondary School Kuriga, nan ma a jihar Kaduna. Bayan kwana 2 suka sake zuwa har yanzu a jihar Kebbi. A afuwa, daga nan kuma sai bayan shekara kusan ɗaya za a ce suka je su jihar Kebbi, yanzu suka ji yara 25 a 17 ga wannan wata da muke ciki. Bayan kwana 4 suka sake zuwa ran 22 suka ji yara wajen 300 a makarantar da ake ce mata Catholic School a Neja a jihar Minna. Sannan suka je Kwara suka ɗauki, suka yi garkuwa da fasto, suka kashe wasu mutane. To adadi dai jimilla ya nuna cewa yanzu kusan na 15 kenan. Sannan sun jidi yara kwatankwacin 2,118, sun garkuwa da malamai 18, sannan sun kashe malamai 16. Sannan a wannan lokaci daga tsakanin shekara na 2018 zuwa 2024 an rufe makarantu 618. Yanzu ana jimilla na adadin makarantu da aka rufe sun kai wajen kusan guda 3,000 da wani abu ko 5,000 ma ake magana, saboda abun ya faɗaɗa har arewa maso gabas. To a nan abin da zai baka mamaki ko ayar tambaya da har yanzu masu mulki ba za su iya bamu ansa ba shine, shin ni kam abun nan ya faru ya sake, ya faru ya sake, meye yasa ba za a iya tsayawa a je in an ce na ɗaya, na biyu, na uku ya faru, me yasa na huɗu da na biyar da na shida da saura ba za a iya tare shi kar ya faru ba? Tambayan farko kenan. Tambaya na biyu shine, shin wai tsakanin wannan 'yan ta'adda da suke arewa maso yamma da arewa maso gabas da arewa maso tsakiya da ko ina da jami'an tsaron Najeriya, su waye ne suka fi yawa ne, su waye suka fi makamai? Akalla ba a ƙasara ba wannan 'yan ta'adda bandit, ban san yawan Boko Haram ba, amma dai bandit a bincike da muka yi kuma mun yi rubutu akai ya nuna cewa ana kiyasta sun kai kwatankwacin 10,000. Group group ne daban-daban, kam kam ne, akwai 'yan ƙarƙashin kacallawa ne kacallawa ne, amma abin da bincike ya nuna shine babu wani kacalla da yake da sama da yara guda 1,000. Wani bai wuce mutum 50 ne ma da shi, wani ma 20, wani 100, wani 200. Mai yawan sosai shine mai guda 1,000. Kuma yawanci ma ba sa kai 1,000. Za ka samu wannan kacalla yana da yara 100, wannan 100, wannan 100, sai su zo su haɗu su yi kamar maja. To in ba su wuce su 10,000 ba, wataƙila su ma na arewa maso gabas ka kiyasta su a 10,000, 20,000 kenan. Aƙalla ba a ƙasar muna da rundunar 'yan sanda guda 370,000. Soja, tsakanin soja na ruwa da na sama da na ƙasa, muna da wajen 100,000 zuwa da goma zuwa da 20. Muna da jami'an rundunar civil defense guda 80,000.
Tsakanin custom da Road safety da immigration da waye da waye, in ka haɗa duka da 'yan sanda da soja, muna da rundunar jami'an tsaro a cikin gida sun kai guda 500,000. Waɗannan ana maganan ba su wuce 10,000 ba. Sannan idan ma wani abu ne za ka iya cewa eh, ai kamar wanda ya faru na Chibok da na Dapchi, za ka iya ce ai waɗannan a dungun Najeriya. To amma na tsakiyan ƙasa, Kwara da Niger misali, a ce su fita, ina duk jami'an tsaron da muke da shi? A jami'an tsaron mu suna da makamai, akwai jiragen yaƙi na sama masu saukar angulu, akwai jiragen yaƙi na sama helikoptoci masu leƙen asiri, akwai jirage marasa matuƙa drones, muna da jiragen ruwa masu ɗauke da muggan makamai, muna da atilari da tankokin yaƙi kala-kala na yaƙin ƙasa da ƙasa. Da dukkan wannan runduna da dukkan wannan makamai, a wani dalili na 'yan tsiraru da ba su wuce 10,000 zuwa 20,000 ba za su addabi tsakiyar ƙasa, su saci yara yadda suka ga dama, su kashe wanda suka ga dama, su tafi? Kaga wannan babu wani jami'i a ƙasarmu da zai iya ba da wannan ansa.
To amma Prof, baka ga gwamnan jihar, wato Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, ya bayyana Na Kebbi, yake nuna cewa lokacin da suka samu rahoton sirri za a yi wannan kai wannan harin, ya kira taron majalisar tsaro ta jihar cikin gaggawa, jami'an tsaro suka tabbatar cewa za a ɗauki matakin da ya dace, aka tura sojoji zuwa wannan makaranta ta Maga.
Na Kebbi ko?
Amma kusan ƙasa da awa ɗaya kafin a kai harin, kawai aka ce an ba da umarnin a janye wannan sojojin. Bayan an janye sojojin kuma aka je aka kai harin. Shin haka bai sa alamun tambaya akan su kansu jami'an tsaron, watakila a cikinsu akwai waɗanda suke da hannu a cikin irin wannan abubuwa ba?
To ai wannan ba shine karo na farko ba. In za mu lissafa wannan sai mu cinye lokacin duka. Lokacin kai bari in ma mai da kai baya kafin ma 'yan matan Chibok. Lokacin da Boko Haram suka fara da'awarsu tun kafin a yi rikicin da aka yi na 2009. Jami'ar 'yan sanda ta ko kuma jami'an leƙen asiri na farin kaya na ƙasar nan sun tattara dukkan bayanai da irin makaman da suke tarawa da inda suke tarawa da komai, sukan ba wa gwamnatin Borno, sun ba wa gwamnatin Najeriya, amma aka tattara shi aka sa a ƙarƙashin kafet aka yi shiru. Lokacin da za a jiri 'yan matan Chibok, an ba su bayanai na sirru, amma a wannan lokaci jami'an tsaro da suke wurin suka tattare suka bar wurin. Lokacin da za a yi akwai irin wannan rahoto. Kwanan nan general na soja wanda ya kai a ce ƙasar nan yanzu a rufe ta a ba da hutun kwana 3 a yi masa addu'o'i da jimami, ya faɗi ga inda yake ya tsira saboda kwanton ɓauna da aka musu. Amma aka ce wai su wannan 'yan ta'adda wai sun hakin ɗin menene menene sa sun zo sun kama shi, wanda kowa ya san ƙarya ce, wani abu ne dai na cikin gida wanda ake yi. To saboda haka irin wannan suna nan ba su da iyaka. Kuma kai ka san gwamnan Zamfara ya fito ya faɗi da Lawal Dare ba ɗaya ba biyu ba uku cewa su je su far musu, kawai sai a kira daga Abuja ba su umarni cewa kar su kuskura su dawo su rabu da su. Sannan kuma kai ka san bayanai irin wanda Malam Murtala Asada yake yi, wani malami a Sokoto ne, ko da wasu kuskure ne wasu gaskiya ne, wallahi abubuwan da yake faɗa masu nauyi na zargi akan wanda su Zamfara da Sokoto, wallahi inda ƙarya ke musu da'iwar haka an shaƙe shi an kai shi kotu. Mun yi magana da shi baki da baki, ya ce min an kira shi gaban kwamishinan 'yan sanda da shugaban DSS na Sokoto, ya ce musu ba shi ya fi son an je kotu sai ya kawo hujjojinsa, in bai kawo ba a ɗaure shi, tashi ya tafi. Saboda haka duk lokacin da aka kai cewa masu mulki ko jagorori sun koma wasa da rayukan mutane, yanzu kwanan nan ba rahoto ne tsohon gwamnan Zamfara kuma ministan tsaro na yanzu amfani da bandit ɗin nan suka rinka razana al'ummar wannan yanki na Sokoto, Zamfara, Katsina da Kebbi akan in ba su zaɓi APC ba za su yi ta kawo musu hari su kashe su. Bani al'ajabi da su. Sai a yi zargi, maimakon mutum ya fito ya wanke kansa kuma ya kai ƙara kotu in ba gaskiya ba ne tunda jarida ce ta buga, sai ya yi gum ya yi shiru yadda ka san ƙasar kamar tumakai suke rayuwa a Najeriya. Kai da aka zarge ka kayi gum kayi shiru, kai gaskiya ne gaskiya ne, ka bar mutane a duhu. Ku mutane da ake abun yake faruwa kun zura ido kaman awakai kaman tumakai kawai mota ta. To duk wannan abubuwa sun nuna cewa wannan harkar rashin tsaro ni dai a nawa fahimta, wallahu alam, ban san me yake tafiya a ƙasa ba. Wallahi ban taɓa yadda cewa akwai tsiraru da za su ɗauki makami a tsakiyar cikin ƙasa su gagari gwamnati, gwamnati ma irin ta ƙasar mu da faɗinta da yawanta da alfarmarta, wallahi ƙarya ne. Kai dai an mai da harkar tsaro ya koma kasuwanci saboda ba shi ne ke gaban wanda suke mulki ba, saboda su suna tsare ana tsare su.
Su idan ka tashi za a ga mutum ɗaya, walau minista, gwamna, senata, menene, yana tafiya da jami'an tsaro. Sun kai jami'an tsaro da suke bin gwamna sun kai a tafi ɗan ƙaramin wani yaƙi da su samu wajen guda 100 sama da ƙasa, da motar da take gano bom da wane ne da wayan an zo wuri duk su kekewe mutane da muggan makamai, suna zazzare ido yanda ka san kamar ransa ya fi na sauran 'yan adam. Saboda me? Saboda rashin adalci. Amma sun bar sauran jama'u a haka. Yau abin da yake faruwa, wallahi inda ya shafe su da ba haka ba, amma sun riga sun san cewa bai shafe su ba. To amma kuma abin da muke gudu kuma muke jin tsoro shine, wallahi aje ba fata muke ba, addu'a ba, yanda ake zuwa yanzu ake ɗauke. Me ya gadaran su? Ina gadaran su zan je in hau jirgin, hau airport in tafi Abuja a raba kuɗi in dawo, ko kuma ina zanne a Abuja. To za a kai matakin da mutanen nan airport din ma za su je su kame da bindiga su tsaya, sai mu ga ta ina za ka hau ka tafi. In kuma gadaran ka Abuja ne, za a kai matakin da ba kai hari Abuja ba ne, har ruka har ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya nyanya ina an kai hare-haren bama-bamai. Don haka aje wata ranar suka yi wasa a majalisar da suke zaune.
Ba an taɓa kai hari hedikwatar 'yan sanda ta ƙasa ma gaba ɗaya ba?
Kwarai kuwa. To in aka yi wasa, in dai ba su tsaya suka tare abun nan, don wanzu duk abun da za su yi don kansu ne, ba don talaka ba. In ba su tsare ba, to wallahi za a kai matakin da wata rana su din ma ba za su tsira ba, dukkan mu an taru an rasa. In ka ga jami'an tsaro suna tsalle ko suna rawan jiki, to abu ɗaya ne: ko suna tsare wannan masu mulki, ko kuma an fito zanga-zanga, sun fito za su nuna mutane ƙarfin tuwo ta hanyar su yi ta ja da baya suna maka barazaran har, ko kuma sun samu bayan Allah suna maulidin su, ko kuma suna wani taro a arewa, a zo a jefa musu bom, hankali a kwance a tafi a ce kuskure ne. Kuskuren da har yau ni na kasa gane me yasa ba a taba irin wannan kuskure a kudu ba. Dan kuwa idan ka je kai kuskure a kudu, ka samu kamar yanzu yadda aka jefa masu maulidin nan, ka je ka samu suna wani taron addini na Kirista ko a fili ko a coci, ka jefa musu bom ka kashe wajen mutum 200. Na rantse ba da Allah, ba aya da hadisi za ka jawo ka bi kana danna mutane a cikin bakin su su haɗiye. Wallahi azim sai sun fito sun ruɗa ƙasar nan. Suka fito suka yi zanga-zangar banza da iska da tawabi ta 'yan SARS ma, 'yan SARS inda suke kawo masu laifi suke hukunta su, amma suka fito suka ce su masu laifin ma nasu kar a kama, kar a hukunta, bare ka je ka jefa bom ka kashe musu mutane. To saboda haka duk in ka duba harkar rashin tsaron mun nan, wato na farko sai da aka fahimci wani irin kalan mutane ake mu'amala da su, sannan aka balle ake abin da ake yi. Na biyu kuma sai da aka gane yanki, an san cewa yanki ne wanda duk abin da zaka musu bacci za su ci gaba da yi, wasa ma za su mai da abu. Akwai yankin da ai kafin a fara ɗaukan muggan makamai, har gobe da Boko Haram da bandit ba su ɗauki makaman da ya fi ƙarfin wanda militan na Neja Delta suka ɗauka ba har gobe. Amma me yasa ba a taɓa zuwa ko da kuskure ko sau ɗaya ko ɗan ƙauyen mutum biyar aka jefa musu bom a Neja Delta ba? Duk da yake tattalin arzikin ƙasa suke wa ta'annuti, suke fasa bututu, suke satan mai.
A to satan mutane ba daga can ya ɗauko aka fara sani ba ma?
Jirgin bai taɓa kuskure. Kwarai kuwa, satan mutane da garkuwa da mutanen da komai da muggan makaman. Amma me yasa ko a kuskure ba a taɓa jefa musu bom ko da mutum biyar aka kashe su da ganga, ko su militan din ba a taɓa jefa musu bom ba, su militan masu ɗaukan makaman, ballantana kuma su mutanen gari? Me yasa a arewa ne kawai za a zo? Har kwanaki ma abun ma ya fito a fili a jandar, tun ana jefa bom a ɓoye, jirgi kawai ya zo ƙasa ƙasa ya rinka saukowa kan kwanon mutane, gini yana rusuwa, yana jiwa mutane ciwo. Ina ji a garin Kaduna ne ko Katsina ne, na manta a wani gari ne. To duk wannan ba komai ba ne.
To amma na ga na ga prof, na ga ai sojoji sun je sun gina wannan garin na Kaduna, ai sun gina musu makaranta inda aka yi musu hari, inda aka yi harin maulidin.
Ai ba ginawa Ai ba makaranta ya kamata su gina musu ba, kamata ya duk daga wanda ya ba da umarnin tiyata command na jirgin nan ya tashi, da wanda yake kula da surveillance, da wanda ya tuka jirgin ya zo ka hari, duk kamata a kama su a je a yi court martial din su, a kai su gaban kotun sojoji a yanke musu hukunci. Ai wannan ba kuskure ba ne. Jirgi fa, kai fa ka shiga jirgi ka sani. Akwai ran da muna tafiya a cikin jirgi na ga pilot ɗinmu ya zo yana yawo, na ji ya ce sunan shi Captain Salim, Ethiopian Airways. Ko muna tsakiyar tafiya na ga Captain Salim a gaban mu, na ce ya haka ya ka baro tukin jirgi? Sai ya murmushi ya ce min tana autopilot, ya riga ya saita ta da kanta take tuka kanta. Jirgi da yake tuka wannan fa jirgi ne ma na fasinja. To kai imajinin jirgi na yaki, ka san ya fi jirgin fasinja kayayyakin aiki nesa ba kusa ba. Ya za a yi da dukkan kayayyakin leke wanda daga sama yana hango muta? In ka ce kana son ka haska na'ura ka ga mutum tsirara daga sama, wannan irin jirgi surveillance din zaka gani. Duk wanda yake wajen maulidi dai ka san zaka gan shi da kaya, farin kaya, ka san zaka ga loudspeaker, zaka ga ana taro, zaka ga maza, zaka ga mata. To me ya haɗa waɗannan da makami? Ka san da gangan ne kawai. Saboda haka ba magana sun gina makaranta ba ne, magana a ladabtar da su ne. Ba wanda ya fi ƙarfin doka. Ba sun sake ba, ai in ba ɗauki mataki ba sun rinka yi kenan. Don haka.
Rufe makarantu ni a wurina ba mafita ba ne. Yanzu da ka rufe makarantu, ya za ka yi da karatun yaran nan? Na farko, ba a san ranar da za a buɗe makarantun nan ba. Shin kenan yanzu abin da zai biyo baya, wannan karatu da ake ci gaba da yi har zuwa a yi exams ya wuce su kenan, ko kuma za a maimaita musu? In za a maimaita, za su koma su maimaita shekaran bayan uwansu na sauran wurare sun tafi sun bar su ne, ko kuma a'a za su wuce ajin gaba sun tsallake wannan syllabus da ake karantarwa? Duk ta inda ka dubi abun kawai babu sauƙi, babu dama dama. In an rufe an yi cuta. Ni a gani na da ya kamata ne a ce tun lokacin da abun yake faruwa a ce an ɗauki mataki wanda abun ba zai sake faruwa ba. Ta hanyar me? Ta hanyar ɗaukan abubuwa guda uku. A ɗauki abun da ake cewa forest marshal da vigilante da jami'an tsaro, kowace su ta gadin wasu waɗanda wasu su ma da yawa watakila barna suke wa ƙasar ba gyara ba, sai a kai su su gadin wannan makarantu. Kuma duk lokacin da aka samu bayanai na sirru, to a yi ƙoƙari a yi amfani da wannan bayanai na sirru a tabbatar cewa an ɗauki matakai. Misali daga cikin matakai.
Amma Prof, menene ya sa ne ni koma kan waccan magana ta gwamnan, wannan gwamnan Kebbi. Me yasa ake wasa da rayuka ne? Shin za mu iya cewa dole ka jinjina wa su jami'an tsaro na farin kaya domin me? Tunda su dama aikin su su tattara bayanan sirri su mika, ba su ne za su fita fagen daga su aiwatar da wannan batun ba. Amma kusan kamar yadda ka ba da labari, ba tun yau jami'an tsaron farin kaya suke mika rahoton sirri ga rundunar 'yan sojoji, jami'an tsaro na ƙasa, yadda za a ɗauki mataki ba, amma sai a yi biris da wannan abun. Mai yasa ake watsi da irin waɗannan aiki da gagarumi da su jami'an tsaron farin kaya suke?
A jami'an tsaron farin kaya ni kullum ina jinjina musu, har gobe su ne zan ce suka saura a jami'an tsaro na ƙasar nan wanda suna aikin su har gobe a harkan tsaro. Sai dai matsalan da suka samu kawai shine suna tukka ne ana warware musu. Sukan samo bayanai na sirru kuma dama aikin su kenan, suna kuma badawa. Amma abin da yake faruwa shine wato wannan harka ta rashin tsaro da yake cikin ƙasar mu fa harka ce wacce ba wani abu ba ne, ta riga ta rikide ta koma kasuwanci ne kawai. Mai tare wannan harka sai Allah, sai kuma idan an samu shugabanni ƙwarai na gari wanda suke da kishin al'umma, wanda suka san haƙƙi da mutuncin ɗan adam da rai, shine kawai zai tare. Amma da yawa akwai zarge-zarge da yawa waɗanda ni abin da yake bani mamaki shine waɗanda suke zargin nan ba ƙananan mutane ba ne. Yanzu alal misali, ai kaga kamar abin da yake faruwa a arewa maso yamma, kowa ya sani arziki ne yake jibge a wurin, tun daga dinari zuwa lithium zuwa cobalt. Abin da yake akwai wanda na hira da shi ya yi takarar gwamnan Sokoto a 2023 nan, ya ce mini yanzu haka shi yana da, ya ce inda ina ƙasar a lokacin da muka yi hira, ya ce da akwai dinari da zai ɗauka ya bani daga dinaran da ake tonowa a wannan wuri, wanda yana da sample yanzu haka yana ajiye a hannunsa. Ya ce mini abun da ake haƙa na dinari a wurin nan, tsohon ministan shugaba Buhari fa na ma'adinai a shekara na 2018, Abubakar Bawa Buhari, Sanata Abubakar Bawa Buhari, ya ce a tsakakin tsukukun wannan lokaci Najeriya ta rasa kwatankwacin naira biliyon 980, kwatankwacin tiriliyon 1 a satan ma'adinai da ake a wannan yanki. Sannan sanata yanzu da yake kai, Adams Oshiomhole, ya fito ya ce daga cikin wanda suke ɗaukan nauyin bandit ɗin nan su ba su makamai a saci ma'adinan nan na dinari da su lithium, ya ce akwai tsofin janar janar na soja, ya ce akwai wasu gwamnoni da tsofin gwamnoni da ministoci da suke wannan yanki da manyan 'yan siyasa. Ya ce shi yana da hujja kuma yana da shaida, a bidiyo aka ɗauke shi, har yau ka duba bidiyon nan yana nan, wanda a duk cikinsu ba su fito suka musa zargin ba, sojoji ne kawai suka fito suka ce wannan cin fuska ne da cin mutunci wa rundunar sojoji, ya janye. Saboda haka abu ne wanda ya zama kasuwanci. Su bandit, ka samu baroron ƙauye ba fulatani wanda bai san komai ba, bai waye ba, tsoron ɗan sanda yake yi, yana ɗan yawo da 'yan shanunsa, in sun aihu ya ɗan tatsi nono ya sha, ya ɗan sha man shanu dun yunwa ta cike mar ciki fal. Yanzu ya gano ya je ya jiri yara 300 a bashi naira miliyon 300, 500 nan take. Kana ji duk duniya akwai wani yarjejeniya da za a yi yadda ya ajiye wannan sana'a ya sake komawa sana'a da yake yi da? Wannan shine babban haɗarin da ya faru yanzu wanda ba a san yadda za a shawo kan wannan ba. Yadda za a shawo kan shi ba sai dai da ƙarfi gaskiya, amma ba da tattaunawa ba. Dan in dai sulhu ne, yanzu ka yi sulhu da shi, ya saba ana ba shi miliyon 100, 200, 300 kuɗin fansa, ya sayo giya, a jido masa mata, ya shiga daji ya yi sharholiyansa yadda yake so, in ya ƙare ya sake fita ya jida. Yanzu ka ce an yi sulhu ya ajiye bindiga ya ko ya tafi ina, ya yi sana'ar meye, ya samu miliyoyin nan a ina? Kaga haɗarin da ya saka sulhu baya aiki kenan. Wannan su kuma wannan jami'ai da suke amfani da su ba wani abu ba ne.
Suna amfani da su, suna sata, suna sayarwa, suna samun biliyoyin kuɗi, wanda har ma ta kai yau har da 'yan China a cikin wannan sace-sace da ake yi na banditry. Ta kai matakin da an kama 'yan China ba ɗaya ba biyu ba uku ba, kwanaki bai wuce wata bai kai dai shekara guda ba aka kama wasu daga ciki har aka yanke musu hukunci a jihar Niger da kuma jihar Nasarawa. An kama su ma suna bawa wasu makamai, suna zuwa suna sato musu wannan abu a cikin ƙasar mun nan. To yanzu ga ƙasar Amurka ita ma ta ce ni ma ba za a yi babu ni ba, ni ma da rabona. Sun zo muku da ƙaryan kuna yi wa Kiristoci kisan ƙare dangi da waye, an barazane ku, yanzu za a ba su bayanai na sirru ko za su ba mu bayanai sirru, za su taimaka mana da me dama mun ce duk manufar za ta fito a hankali, su ma su samu inda za su jidi rabonsu. To saboda haka harkan tsaron nan ba fa ya fi ƙarfi ba ne. Na farko ya zama kasuwanci ne a wajen su kansu rundunar sojojin da wasu jami'an tsaron da su kansu gwamnatoci da 'yan siyasa.
To amma Prof, na ga ko kwanan nan jami'an tsaro sun yi gargaɗi ga ƙungiyar Kiristoci ta kan musamman irin hotuna da bidiyo da ake yi yaɗawa. Dan na ga ko kwanan nan Al Jazeera ma da suka yi hira da Bulamu, hotunan da aka dinga nunnunawa hotuna ne wanda yake da alamun credit, wanda an bawa ita ƙungiyar Kiristoci ta kan credit a matsayin ita ta ɗauki wannan hotunan gabaki ɗaya da sauransu. Na ga jami'an tsaro sun yi gargaɗi ga su akan cewa irin yada irin wannan abubuwan. Wai menene yasa kullum ta alamu muke son gabaki ɗaya mu da musulmin da kiristoci muke son lalle ita wannan ƙasa sai ta kama da wuta?
Eh to ka san abin da ya saka? Saboda kamar yadda nake faɗi kullum, mu mun yi wa addini mummunan fahimta da mummunan kuskure. Mu abin da muka ɗauki addini a Najeriya shine gasa da kuma gaba da kuma cutan juna. Wanda kuma ni a gani na shine duk wannan ba wani abu ba ne, wallahi kawai son kai ne da son zuciya na wasu tsiraru. Ba za ka ɗauki laifin ka ɗora mabiya da yawa ba. Wannan kam ai ba shine karo na farko ba. Yanzu Profesa Dauda Ojobi bai fito a gaban duniya kowa da kowa yana gani ya ce ƙungiyar kan ita ta ɗauki nauyin Muhammadu Marwa Mai Tatsine ba? Har yau ƙungiyar kan ta fito ta Musa? Ai bata Musa ba. Shi yasa yanzu muke cewa a tare masussuka. Kuma abin da zai baka mamaki, wasu yan uwana Kiristoci a koran na posting wani ya fito wai dole a bar shi yayi yancin addinin sa. Nace kai ina me ya shafe ka, ina ruwanka da harkan cikin gida? Ce wannan harka ce ta cikin gida, in mutum ya ce shi musulmi ne zai musulunci, dole ya bi dokan musulunci mu addinin mu. Kai ban san naka ba. Daga haka kyan batun a ƙyale masu suka constitution, ce duk ba wani constitution da ya fi ƙarfi shari'a, kuma Katsina tana shari'ar addinin musulunci. Ce masa saboda haka wannan ba harka ne da ya shafe ka ba, kai an ƙyale shi riban ka na me? Qur'ani fa yake karanta ba Bible ba. Dan haka abin da ƙungiyar kan suke yi, ya kamata 'ya'yanta gaskiya su tsaya su nusar da ita, su ja wata hankali cewa su hura wannan wuta na rikici. Yanzu kwanaki an yi hira da Matu Hassan Kuka, duk zancen da yake ba za ka taba jin ya kawo maganan kisan Zangon Kataf wanda na Tafawa Balewa, wanda su ne Ummul aba'isin farin rikicin addini a ƙasar mu ba, sai dai yayi tarara gefe yana kawo na kwanan nan. Me yasa ba zai je ɗauko tarihin tun daga tushe ba? So yana da kyau a yi adalci in za a yi magana, kowa ya ta shafa. Mu wannan Qur'ani ya gaya mana wa iza qultum fa'adilu walau kana za qurba, ko kanka ya shafa ka yi adalci kuma ka faɗa. Su daina yaɗa wannan abubuwa. Ai ni na faɗi na ce ni ne gwamnatin Najeriya, duk wani wanda yake da hannu tun daga shi wancan rabaran dan Benue ɗin nan da shi wannan shugaban hukumar INEC na yanzu, wanda har yanzu muna nan fa muna ta ƙara jan kunne cewa fa wannan mai tsananin ƙiyayya da gaizi da gaba wa al'ummar Hausa Fulani da ma musulmi da arewacin Najeriya, in dai shi zai gudanar da zaɓen 2027, wallahi kar kowa ya fita zaɓe, kar ka ɓata lokacinka. Duk wanda ya ga dama zai naɗa zai ɗora, dan an san profile ɗinsa ba waye bai san ni ba yanzu misali, ba wanda zai ce bai san tarihi na ba, an san tarihinsa, an san duk abin da aka naɗa shi, da gayya aka naɗa shi, in fa kiyayya da gabar ce ma dalilin naɗa shi saboda yayi aiki, saboda an san kila za a yi ɗan takara da kila ba Fulatani, Hausa Fulani, musulmi ɗan arewa. Da irin wannan shugaban INEC Amupitan ɗin da shi wannan reverend da ita kan da sauransu, ni na ce ni ne gwamnatin Najeriya duk zan shaƙe su, ba wanda ya fi ƙarfin ƙasar, ƙasar ta fi ƙarfin kowa, tana ƙarƙashin kundin tsarin mulki. Mu tafi mu je mu American nan, ku je ku maimaita bayani, sai kun kawo bidiyo da list ɗin sunaye da hujjoji.
Amma ba gashi mai ba shugaban ƙasa shawara kan al'amuran tsaro Malam Nuhu Ribadu ya je ba, yana can yayi bayani da sauransu.
Nashi bai isa ba, shi wannan rabaran da ya je kai karan shi ya ci bulus kenan, ya je ya faɗi duk shirin da yake so ya kenan.
Kuma amma ai gwamna kuma amma ga gwamnan jihar Benue da kansa ya ce shi ya ce shi fasto ne, amma kuma bai yarda da batun cewa ana kisan kiyashi a jihar Benue ba.
Bai isa ba, ai To idan shi gwamnan Benue adalin fasto ne bai yadda ba, ai shi wancan rabaran din shi ya yadda, Tun da shi ya je ya gabatar da mukala, don haka sai ya je ya kawo hujja. Shi shugaban INEC sai ya ajiye kujerar nan ta sati, ya tafi ya je Amerika, shi ma rubutun da ya kawo hujja. Sauran ita ma ƙungiyar kan din da ake yada wannan hotuna da sunanta ta tafi ta je ta nuna inda ta ɗauki hoton da lokaci da abubuwa. Ai ƙasa ce, wato kaga rashin bin doka da kuma ɗari-ɗari. A nan a 2014 aka kama shugaban kan Aya Orisha Jafu da kuɗaɗe dala a jirginsa a Afirka ta Kudu. A nan za a kuma kuɗi ne za a sayi makamai, sai aka ce wai kuɗin gwamnatin da aka yi ta zagaye-zagaye da lissafe-lissafe na menene. Ya kamata kowaye aka kama. Ni na sha faɗi nake cewa in dai da sunan addinin Musulunci ne, yau inda dan tanawa ne duka bandit da duk wani ɗan ta'adda ya zo yana Allahu akbar yana la ilaha illallah, a jera su duk a harbe su, na yadda ba ka da wani hujja ko hurumi da za ka yi amfani da addini na ka zo ka yi barna. Wannan ba adalci ba ne ko ba addini ba ne. Don haka babu wani hurumi ko dalili da za a yi amfani da addini a cutar da mutane ko a lalata zamantakewa saboda kawai an mai da addini wani abu daban. Addinin nan ba duk wani addini da kashina yanda na yadda da faɗin wani profesa ya ce wai addini in dai addinin Allah ne to baya ɗaurewa ƙarya gindi, baya kisa, baya ta'addanci, baya kuma jawo fitina da barna. Duk wani addini in dai addini ne na Allah to addini ne na zaman lafiya da kwanciyar hankali da haɗin kai. Kuma gaskiya ne, ba ƙarya yake ba, sai dai idan wani addinin ne daban na wani abu, amma ba wannan ba. Saboda haka
To, Prof, me kake gani ya kamata, musamman dai tunda wannan ban abin da ya a yankin arewacin Najeriya, mai ya kamata gwamnatocin arewacin Najeriya su yi da haɗin gwiwa tsakaninsu da gwamnatin tarayya don ganin cewa an tunkari wannan matsalar wacce za mu iya cewa ba wanda bata shafa ba, tana shafan musulmi, tana shafan wanda ma ba musulmi ba, hatta baƙo ma in ya shigo ƙasar ta rutsa da shi takan shafe shi, ba kusan fyaɗe 'ya'yan kaɗanya take, ba wanda ba a cewa ba wannan abin matsalar tsaron ba ta shafa. Mai ya kamata a yi?
Abin da ya kamata a yi shine, na farko dai ina so ka san gwamnatin tarayya ba za ta iya samar wa jihohin arewa tsaro ba. Ni na riga na ɗauki matsaya akan wannan, kuma ina da hujjoji da dalilai. Don kuwa ba wannan yake gaban gwamnatin tarayya ba. Abun da yake gaban gwamnatin tarayya da gwamnatin adawa in akwai ta shine kawai maganan 2027. Duk abin da yake faruwan nan tamkar yadda ka san kiyashi ake kashewa ake sacewa, ba damuwansu ba ne. Abin da gwamnatin tarayya ta Tinubu ta APC ta sa a gaba shine in sama zai haɗu da ƙasa ya dawo 2027, ko an zaɓe shi ko ba a zaɓe shi ba. Abin da 'yan adawa suka sa a gaba shine su haɗa gangami 2027 su kada Tinubu ko sama zai haɗu da ƙasa ko ta yaya, tunda an ga a wannan yanayi yanzu jiya Wazirin Adamawa Atiku Abubakar ya je shi wai ya bar jam'iyyar PDP ya koma ADC. Ai ko ba komai ana barin halas don kunya. A wannan tsaka-tsaki da ake ciki na wannan rububi da hayaniya, ya kamata ka dakatar da wannan siyasa, ka tsaya sai hankali ya kwanta, an gama karɓo wanda aka karɓo, wanda bai karɓu ba a yi ta addu'a, komi ya natsu, an ɗan manta wata 2 wata 3, sannan sai ka ƙaura. Amma a tsakiyar wannan abu ai akwai abun da kalman da Bature yake cewa insensitivity, wato rashin ko in kula ko oho. Kaga ya nuna cewa siyasan su ne yake gaban su kenan. Shi wannan dama bai damu ba tun daga ma waɗanda ya naɗa harkan tsaro da yanda yake riƙe tsaron, ya nuna maka ba tsaro ce damuwarsa ba. Shi kuma wancan da yake kokuwan nema a gaba ma ba a yanzu ba, shi ma dai ya nuna maka ba sace-sacen da kashe-kashen ke gabansa ba, dai siyasar ce. Don haka gwamnatin tarayya ba za ta iya sama a jihohinmu na arewa tsaro ba. Sannan kuma idan muka dawo gida, su ɗin ma kusan gwamnoninmu nan na fara ɗebe tsammani, ban gama ɗebewa ba amma na fara ɗebe tsammani cewa su ma ba za su iya samar da tsaron ba, dan su ma ba tsaron ne a gabansu ba. Dan ni ban ga dalilin da ana cikin bala'in da muke ciki a arewacin Najeriya, amma duk gwamnonin nan za su haɗu lokaci ɗaya daga tituna sai gadodi sai gine-gine, babu abin da ya shalle su, babu abin da ya dame su. Kuma duk abin da za ka faɗa babu abin da ya shalle su, babu abin da ya dame su. Wannan dai shine a gabansu, shine babban damuwansu. In ka gama titin, ka gama gadan, ka gama gine-ginen, aka gama sace mutane, aka kashe mutane, muka watse irin na su Gaza da irin su Libya, wa zai amfana da shi? Saboda haka inda su da gaske suke yi, suna da seriousness, bar maganan wai ɗan sandan jiha, ya kamata a ce kowane gwamnan jiha yanzu a arewacin Najeriya ya ƙarfafa abin da ake cewa vigilante. Ya kamata ya ƙarfafa ko ya ɗauki hayan abin da ake cewa forest marshals, wanda za su je su shiga dazuka su zama kamar
Ta ai wannan dokar ƙasa bata ba da wannan.
A bata ba da hurumi ba, amma kuma ai ina ji an riga an fara. Don yanzu haka jihar Katsina ma ina ga ta riga ta yi, ina ganin jihar Kaduna ma za ta yi. So ba lallai sai ka samu suna forest marshal ba, in ma ka ce musu vigilante kuma ka kai su daji, to dokan ƙasa ta halatta wannan, kuma za ka iya yi, za kuma ka iya yi, kuma za a yi nasara.
In dai har da gaske ake yi, don kuwa jami'an tsaro ba su wadata ba, kuma mafi yawancin su ma kaga manya suke tsarewa. Shugaban 'yan sanda ya fito ya ce su watse su tafi, amma kai ka san duk tatsuniya ne, ba dainawa za a yi ba.
Amma dai wannan shugaban kasa ya ba da umarni, strong umarni, cewa duk gaba ɗaya a janye jami'an tsaron 'yan sanda daga tsaron manyan mutane. Duk wanda yake neman tsaro ya nemi, za a bashi civil defense da cikakkun makaman da za su ba shi tsare. Ba ka ganin watakila za a ta nan ɓangaren gwamnati ta yi abin da ya kamata?
Ba abin da ta yi, saboda ai ka san ba zai yiwu ba ne a aikace ai. Mu ajiye maganar baki da kuma maganar aikatawa. Ba zai yiwu ba, kai ma ka sani. Na kuma baka nan da wata ko wata 2 mu da mu sake tattauna, idan har ka daina ganin 'yan sanda da sojoji da sauran jami'an tsaro a tare da manyan nan, mu dawo mu tattauna. Ba abin da zai canja, kawai dai an faɗa 'yan ƙasa su tafa a ce an yi matakin da ya dace, amma ba za a daina ba. Don haka gwamnoni ma ba su ɗauko hanya, babu babbar hanyar. Me wai ya sa tsaro ya ta'azzara a Najeriya daga 99 zuwa yau? Saboda kashe ƙananan hukumomi. Wa ya kashe? Gwamnonin jiha. Shi yasa na ce maka na fara ɗebe tsammani da cewa su ma gwamnonin za su iya samar da tsaro. Domin lokacin da na aiki a ƙaramar hukuma, ni na aiki a admin, na sani akwai fayil guda da aka ajiye shi na vigilante. Duk wata akwai kuɗi da ƙananan hukumomi suke ware musu, suna shiga dazuka, kuma in suka ga wani harka na rashin tsaro, idan suna buƙatar abin da ake cewa reinforcement ko ƙarin members ko kuɗi, sukan zo kuma shugabannin ƙananan hukumomi suna ba su. A lokacin akwai tsaro ɗin. Amma yanzu sun zo sun kashe, an yi kiran duniyan nan, an yi roƙon duniyan nan, mutanen nan sun toshe kunne. Kuma sun sani ɗaya daga cikin abin da ya ja rashin tsaron nan har da rashin ingantattun ƙananan hukumomi. Don haka ni yanzu na fi ganin cewa tsaronmu zai zo through abin da ake cewa community. Community na farko malamai. Tambaya na ga malamai, shin alkunutin nan kan da aka yi dama wa Jonathan kawai aka yi wa ne ko kuma menene? Dan dai rashin tsaron bandit da waye daga 2018 zuwa yanzu ta yi munin da har kusan tana nema tafi na lokacin Jonathan. Me yasa aka yi wancan bawan Allah alkunutu? Shi aka yi wa ne ni ko rashin tsaro aka yi wa? Idan rashin tsaro aka yi wa, me yasa yanzu tun daga shekarun Buhari daga 2016 zuwa yau da rashin tsaro ya ta'azzara babu magana alkunutu, har yau ana gum ana shiru? Kenan Jonathan aka yi wa? In Jonathan aka yi wa, to ba a masa adalci ba, a kyauta masa ba. In kuma rashin tsaro aka yi wa, to yanzu rashin tsaron nan ya yi muni, a fito a sake yi. Mafita na farko ke lokacin da aka yi na Jonathan din, ai Allah ya kawo mafita, an samu sauƙi. Allah ya kawo da shi ya kawo Buhari, kuma Buhari ya kashe Boko Haram, kusan ta tafi aka daina jin ɗuriyarta, kuma banditiri ya balle. To don haka mafita ɗaya kenan daga ɓangaren malamai, ga tambaya ga kuma mafita. Su kuma al'umma wajibi ne su ɗauki mataki gaskiya na kare kansu ta hanyar surveillance da kuma ɗaukan duk wani mataki na da doka ya halatta musu wanda bai ƙetare kan doka ba, na ganin sun kare kansu. Domin kuwa al'amarin ya fara nuna cewa gwamnatoci ba su da niyya kuma ba za su iya ba. Shine ai akwai jiya raɗe-raɗi da nake gani jiya, duk da yake na san wataƙila ƙarya ne, cewa wai akwai wani coci da suka raba kansu bindigogi. Na ce in har da gaske ne, to Allah Ubangiji ya musu albarka. Dalili kuwa shine ba za ka ci gaba da zama mutum ya zo ya yi wa matanka fyaɗe, ya kwashi 'ya'yanka, ya sace ka, ya kashe ka, kuma ba za a tsare ka ba, kuma kai an ce kar ka tsare kanka, kuma haka za a ci gaba da tafiya sai har zuwa ran yaushe ne za a daina wannan abu? Don haka ko gwamnati ta tashi ta yi, ko kuma in ba za ta yi ba, al'umma su tsare kansu. In kuma ba haka ba
Wato kana son a koma faɗin Allah wa aidu da kuma sata min quwwatin wa min ribatil khair turhibuna bi aduwallahi wa aduwakum kenan.
Yawwa, to shine mafita kawai, community approach. In ya so idan su gwamnatin suka fahimci cewa mutane sun dawo daga rakiyansu, sun nemi hanyar da zai fishe su, to nan watakila su ma saboda siyasar su zo su shigo su haka ba. Wannan abu an riga an mai da shi kasuwanci, ya zama hanyar samun kuɗin wasu. Yanzu fa ana maganan bara kaɗai shekara ta 2024, abin da gwamnonin jihohi 31 suka cire, ba ma 37 ba, a samu na sauran jihohi guda biyar ba, na 31 aka samu. Sun kashe wajen naira biliyon 347 wajen abin da ake cewa security board. Wannan security board ɗin kuɗi ne wanda ba a auditing ɗinsa, ba a binciken shi, ba a leƙarsa, ba a tambayan ya aka kashe shi, me aka kashe shi. Ƙananan jihohi wanda suka cire kaɗan su ne irin jiha ta masu naira biliyon 2. Akwai jiha irin na Akwa Ibom masu wajen biliyon 15. Akwai wasu jihohi sun cire biliyon 8, wasu shida, wasu biyar. Kawai wannan wai da sunan samar da tsaro. Shin wani irin tsaro ne ake samarwa haka da biliyon 340 da a jihohi 31, amma ana sace mutane kamar awakai? Tsaron shi ina ya shiga? Ya aka yi da kuɗin? Me aka yi da su? Saboda haka Ya kamata a ji tsoron Allah, a daina kasuwanci da rayukan mutane, a daina kuma siyasa da rayukan mutane, don kuwa za a kai matakin da mutane kam su yanzu sun riga sun shiga matakinsu, suna rasa ransu, suna rasa matansu da 'ya'yansu, suna kwana da tsoro. Su kuma wanda yanzu suke jin kwanciyar hankali suke abin da suka ga dama, su ma za a kai matakin da mulkin zai gagara. Bana fata, bana kuma addu'a, ina fata Allah ya sa su farka, su gyara, mu da su kowa ya samu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Amma
Prof, muna godiya ƙwarai da gaske da ka ba mu lokaci muka tattauna da kai, mun gode ƙwarai da gaske.
To madalla, ni ma ina godiya.